Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Mummunar Fahimta, littafin mawallafiya Shamsiya Yusuf Kaduna, wanda Hajiya Ramatu Ibrahim Hazimi Kitchen da take NDC Kaduna ta aiko mana da shi. Binta Sa'ad Muhammad ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro ba su manta ba, a jiya mun tsaya ne inda Dadi yake ci gaba da ba Kalisar labarin halin da suka tsinci kansu a lokacin da bata nan. Yana cewa a lokacin gidan babu wanda ya bacci, da sassafe suka nufi gidan da Umar yake, suka iske mai gidan, amma mai gidan ya ce musu, ayya, ai Umar tun shekaran jiya ya zo ya bani kuɗin haya na, ya ce da ni ya gama abin da yake yi a cikin garin nan, zai koma garinsu. Muka yi sallama ya wuce. Nan muka tsaya, yanzu kuma da izinin Allah za mu ci gaba. Bilal ne ya ba da shawara a ɗibo 'yan sanda a haɗa su da mai gidan, wataƙila zai san wani abu daga ciki. Dad ya ce to ba a ƙin na mutane. A daidai wannan lokacin Dad ya kwashe labarin duk abin da ya faru ya ba wa wannan mai gidan. Mai gidan tabbas ya tausaya musu akan halin da suka shiga ciki. Ya ce to gashi kuma ni ban da wani masaniya akan shi, ban kuma san kowa nashi ba, sai dai na san wasu abokanan shi da suke bayan layi. Dad ya amsa mishi da to kenan, idan buƙatuwan hakan ya zo za mu zo mu neme ka domin ka nuna mana su. Haka kuwa aka yi, aka bi shawaran Bilal, aka je aka ɗibo 'yan sanda. Mai gida ya kai su gidan abokanan Umar, aka kamo su, aka kai su police station. Ko da aka tuhume su, sai suka ce su ba su san komai a kai ba, sai da suka ji duka tukunna, sa'an nan suka fara ba da labari. Amma akwai ɗaya a cikinsu mai taurin kan tsiya, ya hana ɗayan ya ba da labari. Kwana biyu suna wurin jami'an tsaro ana gana musu azaba. Mu kanmu muna cikin tashin hankali, gashi 'yan biki sun cika mana gida dam, sai famar koke-koke kawai ake yi. Tashin hankali wacce ba a sa mata rana. Ni kuwa da kika ganni har fargaban shigowa gida nake yi domin irin halin da zan tsinci 'yan gidan a ciki. Ita ko momi kulle ta a ɗaki aka yi don koma ta yi kaman zautacciya, tana faɗin a ƙyale ta za ta je ta nemo umminta. Ihu take yi sosai, haka ta zama kamar wata taɓaɓɓiya, babu ci babu sha. Hankalina bai ƙara tashi ba sai wani yaro wanda yake tsohon plazan da na ba Umar ya kira ni a waya, yana gaya min cewar an kore shi a shagon shi domin an riga an sayar da plazan. Na shiga cikin tashin hankali da juyayi. Bai daɗe ba kuma wata wayan ta ƙara shigowa. Wani amini na ne wanda muka sai wancan gidan tare, shi ne ya kira ni yake faɗa min cewar ashe na sai da gidan, shi ne ko labari ban basu ba. Na ce da shi wa ya gaya masa? Ya ce shi ma a gari yake ji. Nan dai suka ci gaba da bani labarin bayan rabuwar mu. Ita ma haka ta kwashe komai ta faɗa musu. Dukkansu sai da suka zub da hawaye na tausayinta domin ta shiga mawuyacin hali. Momi ta taso ta rungume ta, suka ci gaba da kuka. Da ƙyar aka lallashe su. Ta duka a gaban momi tana kuka, tana faɗin momi ki yafe ni, na san na saɓa miki a rayuwa, na ƙara sakin kuka a lokacin da kike sanar da ni baƙan ƙadara da kuma irin mummunan halin da zan shiga idan na ce zan auri Umar, domin kin fahimci Umar ba saboda Allah yake so na ba, amma na kasa fahimtar ki. Na saɓa miki sosai momi a lokacin da na kasa fahimtar inda kika dosa. Ban fahimce ki ba sai ma nuna miki nake yau da gobe duk na Allah ne. Na sha nuna miki babu wanda ya fi wani a wurin Allah sai wanda ya fi shi tsoronsa. Sai ma gani kawai nake yi saboda Umar baya da kuɗi ne yasa dukkan ku ba ku ƙaunan shi. Ashe ba haka ba ne. A koda yaushe nakan ɗauka kin yi masa mummunar fahimta ne. Khalisat da juyo ta kalli ƙanwanta Amina ta ce, Amina, an girma babu magana ko kun manta da ni ne?
Ta yi dariya ta ce, "A'a Anti Khalisat, ba mu manta da ke ba." Ta ƙara dariya ta yakato Yasmin ta ce, "Yasmin, kin girma, ko kin manta da ni ne ke ma?" Yasmin ta noƙe a jikin mominta ta ce, "Ba za ki zo ba Yasmin?" Yasmin ta ce, "A'a, ba zan zo ba, mu ai an ce mana kin mutu." Nan dai suka kwashe da dariya. Momi ta ce, "Yasmin, umminki bata mutu ba, gashi nan Allah ya dawo mana da ita." Ta tashi ta shiga ɗakinta, yana nan yadda ta bar shi, babu abin da ya yi in ban da ƙurar da ya yi. Ta yo kiran DJ ta ce, "DJ, zo ki gyara min ɗakina." DJ da sauri ta zo ta rungume ta, tana gode ma Allah tana kuka. Khalisat ta yi wanka ta shirya ta yi kyau. Nan da nan gida ya cika da ƙawayenta. Ƙawayenta suka rungume ta suna kuka. Nan fa hira ya sarƙe a tsakaninsu. Hira na yaushe gamo. Bayan da suka kammala hiransu, ta ce ma Ummi za ta je gidansu domin ta gaida hajiyansu Maryam. Nan fa suka tafi. Hira sosai, hajiyansu Maryam ta yi farin ciki da ganinta. Ta tambaye ta ya aka yi ta tafi ta bar su. Ta kwashe labari tas ta ba hajiya. Nan ma hajiya kuka take ta yi sosai. Sai yamma Khalisat ta dawo gida, ta iske bus guda a cikin gidansu an cika. Ta san bai wuce 'yan uwan su momi ba ne ko 'yan uwan dad ne suka zo taya su farin ciki. Tun bayan dawowan Khalisat dai bakin ciki ya mamaye zuciyarta, tunani take yi a koda yaushe domin tana yawan tuna yanzu yaya Nazim ɗinta ya yi mata nisa, baya son ta, kuma tun da ta dawo bai neme ta ba. A koda yaushe kukanta na ƙara ƙaruwa ne. Ta ruga da gudu ta ɗauko hoton da suka yi ita da shi a lokacin bikin Hanifa. Ta rungume hoton a ƙirjinta tana kuka. Zuwa can ta ɗaga hoton tana kallo, ta yi murmushi mai tsawo, sannan ta ce, "Wai haka yaya Nazim ɗina, ka manta da ni yanzu kuma ba ka so na? Zuciyarka ba ta ƙaunan ganina? Ashe alƙawarin da muka ɗauka na sai bayan rai za mu rabu, ashe ba haka ba ne, mafarki ne. Na yi rashin ka har abada. Dama ashe ba mu kasance za mu haɗu za mu kuma zauna a inuwa ɗaya ba a matsayin ma'aurata." Take ta saki wani kuka mai tsanani mai kuma tsuma zuciyar mai sauraro. Ta ce, "Don Allah yaya Nazim, ka dawo gare ni, kar ka guje ni, ka dawo gare ni don Allah." Kukan take yi sosai, ji take zuciyarta na wani irin bugawa, kamar yanzu ne ake ƙara sa mata soyayyarsa a cikin zuciyarta. Ranta na ƙuna lokacin da ta tuna yana can da matansa, wataƙila ma yana gaya mata kalmar soyayya. Wani ƙululin abu ne ya tsaya mata a maƙogwaro, ta kasa haɗiye shi. Haushi ya taso mata, cikin haushin ta yi jifa da hoton tana kuka. Ta ce, "Haƙiƙa Umar, ka cuce ni cuta mai yawa kuma ka zalunce ni. Allah ya isa tsakanina da kai Umar, ba zan taɓa yafe maka ba. Ka raba ni da wanda zuciyana take muradinsa, ka sa na yi da na sani marar amfani a rayuwata. Allah ya saka min." Daidai faɗuwa da fashewan hoton, shigowan Hanifa ta tsaye tana kallonta. Ai kuwa da gudu ta rungume Hanifan tana kuka. Gilashin hoton ya yanke kafanta, jini ne yake kwarara a kafanta. Hankalin Hanifa ya tashi, ta kama ta ta zaunar da ita tana rarrashinta. Ta ce, "Hanifa, rana biyu kenan da ba zan taɓa mantawa da su ba. Ranar da kika sanar min zan yi da na sani marar amfani na rabuwa da yaya Nazim. Na tabbata ba za ki ji tausayina ba domin kin furta min dukkanin kalmomin da suke faruwa da ni a yanzu. Haka zalika kin nuna min abin da zai je ya dawo, gashi kuma ya dawo min. Da kuma kin san tsananin zafin da nake ji na rabuwa da yaya Nazim, da kin tausaya min. Hanifa, zan mutu da soyayyen ɗan uwana. Hakika na zalunci kaina, na cuci kaina." Hanifa ce ta toshe mata baki jin kalaman da suke fitowa daga bakinta. Ta ce, "Ko kaɗan Khalisat, ba za ki yi da na sani ba, kuma Allah yana tare da ke. Allah ya ga zuciyanki kuma zai kawo miki ɗauki." Ta yi murmushi ta ce, "Ki bar ni kawai Hanifa, na yi rashin da mawuyacin abu ne in cike wannan gurbin da yake cikin zuciyana." Ta ɗauko tishu tana goge mata jinin da yake zuba a cikin jikinta, wato a ƙafanta da ta yanke. Ta ce, "Kin ga yadda kika yanke fa, haka kawai za ki yi wa kanki illa." Hawaye suka gangaro mata. Ta ce, "Ban ma san na yanke ba in ba yanzu da kike nuna min ba, domin zafin rabuwa da yayan Nazim ya fi zafin wannan ciwon." Hanifa ta wuce ta ɗauko magani ta wanke mata ciwon, sannan ta.
Ta bata magani ta sha, sannan take faɗa mata Yaya Nazim zai dawo gare ta. Shiru kawai ta yi tana taɓe bakinta, ta san faɗa mata kawai take yi domin ta ji daɗi, amma Yaya Nazim ya riga ya yi mata nisa. Ga alamu nan tun da suka dawo bai neme ta ba, baya tunanin su haɗu kwata-kwata, ba ta cikin tsarin rayuwarsa. Ya riga ya samu wacce ta daidai da rayuwarsa, wanda ta kwanta masa a cikin ransa. Domin hankalin Hanifa ya yi matuƙar tashi sosai, shi yasa ta kwantar da zuciyanta, ta saki ranta, ta ɗauki yaronta tana yi masa wasa. Ta ce, "Hanifa, ya sunan yaron nan? Sam kuma yaron nan bai yi kama da ke ba." Ta ce da ita, "Sunan baban Usman aka sa masa, amma muna kiransa da Hanif." Ba a daɗe ba sai ga su Maryam suka shigo, aka ci gaba da hiran yaushe gamo, sai yamma suka tafi. Bayan kwana 2 da safe ta yi wanka cikin shiga mai kyau, ta ce wa Momi tana so ta je wurin su Kausar da su Ammi ta gaishe su. Momi ta ce, "To ki kula da kanki, sai kin dawo, Allah ya tsare." Sai Kaduna, tana shiga ƙofar gidan su Sharifa, mai gadi ya buɗe mata ƙofa. Ummul Khairi da Khadija suna zaune a harabar tsakar gidan suna ta wasan su. Nan suka bi motar da kallo. Ganin mai fitowa daga cikin motan, duk suka miƙe a tare suna kallonta. Can suka rugo da gudu suka rungume ta. Suna faɗin, "Anti Khalisat, ki mana yadda za mu gane mana." Anti Khalisat ta ce, "Ni ce fa." Suka sa ihu suna murna suna faɗin, "Ammi, ki fito, ga Anti Khalisat ta zo." Ita kuwa Ammi jin ihun 'ya'yanta da abin da suke faɗi ya sa ta fito da sauri tana cewa, "Khalisat." A razana ta tsaya kyam tana kallonta. Can Khalisat ta rugo da gudu ta rungume ta. Ammi tana faɗin, "Khalisat, ke ce? Allah mun gode maka. Mu shiga ciki, Khalisat." Suka shiga ciki. Ammi ta lalubi waya za ta kira Sharifa. Khalisat ta riƙe ta ta ce, "Allah ba za ki kira ta ba, kamar yadda kuka ganni bakatatan haka ita ma za ta ganni. Haba Anti Khalisat, ki bari mana in kira ta ko na samu tukwici." Ta ce, "A'a, ba ku za ki samu wannan tukwicin ba." Duk suka kama ta suka riƙe. Ummul Khairu ta ce, "Anti Khalisat, me za mu kawo miki?" Duk sun ruɗe sai kallonta kawai suke yi cikin murna suke ta dariya. Ammi ta zauna ta yi dariya ta ce, "Yaya bayan rabuwa?" Ta kwashe komai ta gaya wa Ammi. Allah sarki, Ammi ta yi kuka sosai. Umar ya sha zagi wurin Ammi. Ta ce, "Gaskiya Umar ba zai gama da duniya lafiya ba, ya cuce mu, ya ci amanan mu, mugu azzalumi, ta Allah ba tashi ba. Kuma da izinin Allah Umar sai ya ga bala'i a rayuwansa." Suka dija kuka suke sosai suna tausayawa antinsu. Ta kama su tana lallashin su, ta ce, "Meye kuma na kuka ‘yan ƙannena? Ba gashi na dawo ba, ku yi godiya ma Allah." Sun shirya tsaf za su je gidan Kausar. Ammi ta ce, "Wai yau akwai murna." A mota suna hira, Ummul Kairi take ce mata, Sharifa tana da tsohon ciki, an yi an yi mijinta ya batta ta dawo gida, amma ya ƙi, ya ce ba za ta dawo ba, sai dai ‘yar uwar Ammi kawai take zama da ita. Ta yi dariya a ranta, tana jinjina soyayyar da ke tsakanin Sharifa da angonta. Suna isa cikin gidan, wani daɗi ya kama ta, za ta ga sahibarta. Suka yi sallama, suna zaune a falo ita da Shahid yana matsa mata ƙafafuwanta da suka kumbure. Ta kasa amsa sallamar ganin mai shigowa, tana ƙoƙarin tashi tsaye amma ina, ta kasa a dalilin ƙafafunta da suka ƙage. Ta saki wani irin ƙara, hankalinta ya tashi. Sannan Kalisa ta rungume ta. Shahid kuwa ya yi kan matansa yana tambayanta lafiya, amma ta kasa furta komai sai nuna Khalisat take yi. Hakanan ta daddogara tana ɗingishi da sauri ta ƙara rungume ta. Shi kuwa ya yi kan matarsa da sauri. Al'amura suka yamutse mata, kuka take yi ta riƙe bayanta tana faɗin a taimaka mata. Nan da nan mijinta ya gyara kan mota domin sun fuskanci abin ne ya zo. Suna shiga asibiti suka karɓe ta. Khalisat kuwa kuka take yi tana tausaya wa 'yar uwarta, tana addu'an Allah ya sauke ta lafiya. Cikin ikon Allah bata wuce minti 30 ba ta haifi sankaceciyar 'yarta. Nan da nan aka gyara bebi aka fito da ita. Shahid kuwa ya kama bebin ya kankame yana godiya ga Allah, sai washe baki yake yi. Misalin ƙarfe 9 aka sallame su. Tun a mota Sharifa take ta faman murna tana buɗe baki. Suna zuwa aka yi wa jaririyar wanka. Mai jego Ta shiga ban ɗaki ta wanka ta shirya, aka haɗa mata ti mai kauri aka bata ta sha. Duk inda Khalisat ta yi binta kawai take yi da ido cikin mamaki. Sun gode wa Allah da ya dawo mata da aminiyarta ‘'yar uwarta. Aka miƙo wa mai jego ɗiyarta, ta kalli ‘'yar, duk da yake an ma ‘'yar wanka an sa mata kayan sanyi, ta yi kyau sosai. Sharifa ta kalli jaririyar ta ce, lallai yarinya kin fito a sa'a, sai da umminki ta dawo ta kuma zo gare mu sannan ke ma kika fito. Khalisat ta yi murmushi sannan ta kama mata hannu ta ce, Khalisat, sai kawai na ganki a yau, babu zato babu tsammani. Allah sarki, ina kika shiga ne haka kika tafi kika bar mu? Mun yi rashin ki sosai, har mun cire ran sake ganin ki. Muna ta miki addu'an Allah ya ji kanki, domin a zaton mu kin riga kin rasu. Ki bani labarin bayan rabuwan mu. Khalisat ta kwashe komai ta faɗa mata. Ta yi kuka mai tsanani a ranta tana tausayin ‘yar uwarta. Khadija ta ce, Anti Sharifa, haka mu ma muka sha kukan nan, mun tausayawa Anti Khalisat. Wallahi Umar ya sha tsinuwa a gurinmu, Allah ya la'ance shi ya kuma kare mu daga sharrin masharranta irin Umar. Shahid ne ya shigo yana dariya, ya ce, baiwar Allah, ya aka yi na ganki haka? Ta ce, to ko in koma ne? Ya kama bakinsa yana rufa min asiri, kar ki sa maman bebi ta tsire ni, kina ganin tsabar ɗokin ganinki yasa aka haife min bebi babu shiri. Khalisat ta ce, to bari in sa ta koma sai lokacin haihuwanta yayi sannan ta fito. Sharifa ce ta yi dariya ta ce, wane ni, ba dai a cikina ba, sai dai a sa a cikinka idan lokacin yayi sai ka haifo. Suka kwashe da dariya dukansu. Shi ma Shahid tambayansa take yi ya bayan rayuwa, ta kwashe labari tas ta faɗa masa. Yayi juyayi sosai, shi ma ya farin ciki ya ƙara gode wa Ubangiji da ya dawo da ita lafiya. Ta miƙa mata jaririyar ta ce, gashi ki bata abinci. Aka kwantar da jaririyar. Sharifa ce ta shiga ba Khalisat labarin halin da Nazim ya shiga ciki a lokacin da bata nan. Ta ce, ina gaya miki Khalisat, wallahi zuwa yayi ya zauna a nan ya dinga yi mana kuka sai ka ce wani ƙaramin yaro. Kwanansa 2 a gidan nan da ƙyar muka lallashe shi ya koma Kano. Gaskiya Nazim mai son ki ne, mai kuma ƙaunar ki ne. Yadda yake kuka ni sai na manta da halin da nake ciki. Muka shiga lallashinsa. Wallahi Khalisat, yaya Nazim masoyinki ne na tsakani da Allah na kuma asali. Kun kuma dace, ban kuma taɓa ganin masoyan juna da suka dace da juna irin ku ba. Kuma ke ma ta tabbata kina ƙaunansa. Wani mayaudari ne ya yi muku yankan ƙauna. Yanzu sai ku haɗa kanku ku zauna lafiya ku kuma yi aurenku. Khalisat ta yi saurin katse ta, ta ce, Allah ya kyauta, ni ina da wanda zan aura. Sharifa ta gyara zama ta ce, haba Khalisat, me yasa kike wahalar da wannan bawan Allah ne? Ta kalle ta tana dariya ta ce, ikon Allah, ki ji mun mata, shi da yake da matansa yana ta soyayyarsa da 'yar matansa, kya ce wani ina wahalar da shi? Ke dai Allah ya haɗa kowa da rabansa. Sharifa ta fuskanci ba wani abu ke damunta ba, kishi ke damunta. Sai ta shiga yi mata wa'azi tana faɗa mata kishiya abokiyar zama ce, kuma Allah ya umarce su da su ƙara su yi aure idan suna da ra'ayi ma har huɗu Allah ya ba su ikon su yi. To don me za ki tada hankalin kanki? Ke dai ki ɗauke ta a matsayin abokiyar zama, domin duk yadda kika ɗauki kishiya a haka za ta zo miki. Ta ce, Allah sarki ustaziya, ni dama me na ce? Ai ban ce miki komai ba, tunda na fuskanci ke ustaziya ce, to zan faɗa wa Shahid shi ma ya ƙoƙarta ya yo miki kishiya sai ta zama ‘yar uwarki. Kin ga ko ba komai za ta dinga rage miki ayyuka. Sharifa ta yi tsaki ta ce, Allah ya kyauta, Shahid ba zai yi min kishiya ba. Ta ce, oho, sai ni ko? To kin ga na kama ki, ba ki da gaskiya. Ta yi banza da ita tana shirin kwanciya. Ita ma kwanciyar ta yi, a ranta tana tunanin ita kam gaskiya tana son yaya Nazim ɗanta, amma ta tabbata ya daina ƙaunarta yanzu. Gashi tun da ta dawo bai neme ta ba, ba kuma dan baya zuwa gidanta ba, sai dan baya buƙatar ganinta. Lokacin da duk ya tuno matansa sai ya dinga ɗaure mata fuska. To kowa ya damu da shi oho. Ta ja tsaki, wayanta ne ya ɗauki ƙara. To jama'a masu sauraron mu, Domin jin yadda za ta ci gaba da kasancewa, sai kun biyo mu a ci gaban labarin. A madadin mawallafiyar wannan littafin Shamsiya Yusuf Kaduna, sai wacce ta aiko mana da littafin Hajiya Ramatu Ibrahim Hazimi Kitchen da take NDC Kaduna. Mai kula da shirin Abba Ibrahim, jami'in da ya ɗaukan mana shirin a faifai Zaharaddin Manir Atiku. Binta Sa'ad Muhammad ke cewa a tarba gobe in Allah ya kai mu.